بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ورضي الله تعالى عن السلف الصالحين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu wannan dare na Laitani bayan wunin Lahadi, Lahadi 25 ga watan Ramadan, hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shekara ta 1444, daidai da 16 ga watan huɗu shekara ta 2023 miladiya. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Allahu akbar.
Walillahi alhamd. Muna matuƙar godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna muna wannan zama da zai zama insha Allahu na ƙarshe ga wannan karatu a wannan shekara. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya muna muwafaka ga duk abin da muka gabatar, kuma Allah ya ba mu iko mu ga mun yi lafiya mun tashi lafiya. Muna addu'a Allah ka rubuta cikin mizanin ayyukanmu, ka yi sakamakon alkhairi ga masu ɗawainiya cikin wannan aiki a kowane mataki. Kamar yadda muka sani, muna Suratul Hadid, mun kwana aya ta 25, kuma muna fatan mu kai aya ta ƙarshe insha Allah.
To Allah ya kaddara.
Za mu tashi walaƙad arsalna Nuha.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أرسلنا نوحا وإبراهيم وجعلنا في ذريتهما النبوة والكتاب، فمنهم مهتد وكثير منهم فاسقون.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara buɗe wannan aya da adawatu taukid guda uku: alƙasamu, wallamu tauɗi alil ƙasam, wa qad. Yace wallahi haƙiƙa mun aiko annabi Nuh wa Ibrahim da annabi Ibrahim, wa ja'alna fi dhurriyyatihim an-nubuwa, kuma muka sanya annabta a cikin zuri'arsu, wal kitab da littafi, faminhum muhtad, daga cikin zuri'ar tasu akwai shiryayyu, wa kathirun minhum fasiqun, da yawa daga cikin su fasikai ne, ba shiryayyu bane kenan. Wannan kuma aya tana tabbatar da manzanci ga annabi Nuh da annabi Ibrahim. Ba su kaɗai ne manzanni ba, amma su ne tushen manzanni duka gaba ɗaya. Annabi Nuh shine shekul anbiya wa awwalur rusul, shine dattijo uba na dukkan manzanni gaba ɗaya, kuma shine manzon farko. Don haka malamai suna cewa annabi Adam ba manzo ba ne, annabi ne, nabiyun mukallamun, kamar da manzo Allah ya kira shi a wani hadisi.
Annabi ne wanda aka yi masa magana. Allah ya yi magana da shi, yana yi masa wahayi, ya kuma sanar da shi abubuwan da zai yi da shi da zuri'arsa. Akan ta'arifin cewa manzo shine wanda aka aiko shi da wata da'awa ta musamman zuwa ga wasu mutane waɗanda suke cikin wata haraka ko wata ɓata. To shi ne farkon mutum, sai wanda ya haifa, sai matar shi, sai kuma wanda suka haifa.
Na'am.
A cikin tafsirin Sheikh Salih Usaimin ya yi bayani sosai cewa Allah ya ba shi abubuwan da zai yi da shi da iyalinsa, su ne ya ci gaba da yi. Haka kuma ya wuce ba iyalinsa da abin da Allah ya ba shi.
Allah.
Saboda haka sai da aka samu tsawon lokaci mutane suka yi yawa, sai saɓani ya shigo. To daga nan ne sai Allah ya ko annabi Nuh, kamar yadda ya ce kanan nasu ummatan wahida.
فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب وأنزل معهم الكتاب بالحق والميزان.
bil haqqi Wannan ta ja ka kenan ko li yahkum bainan
وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه.
Ta ina gani ya ishe. Na'am, ya ishe mu na insha Allah.
Na'am.
Kanan nasu ummatan wahida, mutane sun kasance a can da al'umma ɗaya, suna akan addini ɗaya.
Na'am.
Babu shirka, ba saɓani. Fahtalafu, sai suka yi saɓani.
Na'am.
Kamar yadda wacce aya ta Yunus ta yi bayani.
Na'am.
Wa ma kana nasu illa ummatan wahidatan fahtalafu.
Na'am.
Fa ba'atha Allahu an-nabiyina. To da suka yi saɓani ne sai Allah ya ko annabawa. To sai ya ce wannan shine farkon kawo manzanci zamanin annabi Nuh.
Alaihi salam.
Don haka duk kuma sauran manzanni da annabawa da suka biyo bayan shi duk zuri'a shi ne. Kaga ya tabbata baban annabawa ko shehun annabawa kenan. Kuma ya ce annabi Idris da ake cewa ya gabaci annabi Nuh, tarihin bai inganta ba. Annabi Idris shi ma yana ƙarƙashin zuri'ar annabi Nuh. Saboda haka duka annabawa suna bayan shi, in dai banda annabi Adam, wallahu a'lam. Sannan kuma sai annabi Ibrahim, shi kuma daga bakin zuwan annabi Ibrahim duk annabawan da aka yi da manzanni da littafan da aka sauka shi ko cikin zuri'a shi ne. Don haka kun ga su ne shugabannin annabawa da manzanni, su ne Allah ya hada suna. Walaƙad arsalna Nuhan wa Ibrahima waja'alna fi dhurriyyatihima an-nubuwata Wal kitab.
wal kitab.
Alkitab ɗin nan jinsi ake nihi, Allah ya ba su littattafai, domin kowane daga cikinsu cikin manyan zannin nan kowa da littafin da Allah ya bashi. Allah ya ce cikinsu wayanda suke jama'ar tasu akwai wanda Allah ya shirya cikin zuri'arsu, akwai wanda suka bi abin da Allah ya sauka na littafan nan, akwai kuma wanda su ba su bi ba. Kamar misali cikin zuri'ar annabi Ibrahim ga wanga Yahudawan duk cikin mutanen ne, su ne bala'i, su ne fitinar duniya har yau. Kuma cikin tarihi an tona barna da fasikanci duk ya kare gare su. Allah shi kare mu.
Amin.
Don haka shari'a tana hannun wa?
Allah.
Tana hannun Allah. Babu wanda ya wuce Allah ya jarabce shi da samun ɗa kangararre ko ɗiya kangararriya ko cikin zuri'arsa, ko da shi wane ne. Tunda shi wanga annabi Nuh shi ma Allah ya jarabce shi da ɗa kangararre, wanda ma sai da aka kawo ga bala'i yana kallo ana kiran shi, amma ya ce ina, shi zai je ya laɓe ga wani dutse zai tsare shi daga wuta, ashe kumfan ruwa ne. Ƙarshe ya je ya rubuta ciki ya halaka. Annabi Nuhu ya kira Allah cewa gashi an yi mai alƙawalin za a tsere da shi da iyalinsa. Allah ya ce Nuhu, wannan ba cikin iyalinka yake ba, ƙyale shi kawai.
Na'am.
Sai ya tuban mu Allah ya dawo ya haƙura. Kaga Allah ya jarabce shi shi ma. Kuma matar shi ita ma ta lalace, bata bi shi ba, kun bai sani ba. Sai lokacin da halaka ta zo shi ma ya gane. Nan ma Allah ya bada misali da matar shi da matarwa annabi Lut. Daraba Allahu masalan lil ladzina kafaru imra'atan
ضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلن يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين.
To kafaru dai go. To daraba Allahu masalan lillazina maza
للذين آمنوا ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة.
ko dai kafaru. Yawwa
ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط.
qatalu yayi ka biya bashi. Allah ya buga misali ga wanda suka kafirta mata, imra'ata Nuh wa imra'ata Lut. Kaga dai mun samu abin da muke nema a nan.
نعم.
Saboda haka Allah shi kare mu daga bata.
آمين.
Ana iya samun matar mutum ma bata bi shi ba, shi kuma yana bin Allah. To sai Allah ya ce sun kasance ƙarƙashin bayanmu na ƙware guda biyu, suka ci amanar su, sai ba su amfane su, zama da su bai amfane su ba. Aka ce su shiga wuta tare da masu shiga.
مع الداخل.
Kaga abin da Allah ya ce, waja'alna fi dhurriyyatihim an-nubuwata wal kitab faminhum muhtadin. Cikin su akwai shiryayyu. Mutum nawa suka bi annabi Nuhu suka shirya? Shekara 50,000. Karatu ya gaba da cewa 'yan kaɗan ne, mahi yawan su me sun lalace. Allah ya halakar da su cikin ruwa. Wa kathirun minhum fasiqun, da yawa daga cikin su fasikai ne. Allah shi kare mu da mu da iyalanmu, ya ba mu ikon bin shari'a.
آمين.
To sai Allah ya ce sun maqafaina.
ثم قفينا على آثارهم برسلنا وقفينا بعيسى ابن مريم وآتيناه الإنجيل وجعلنا في قلوب الذين اتبعوه رأفة ورحمة ورهبانية ابتدعوها ما كتبناها عليهم إلا ابتغاء رضوان الله فما رأوها حق رعايتها فآتينا الذين آمنوا منهم أجرهم وكثير منهم فاسقون.
Allah ya ce sun maqafaina, sannan muka bibiyo ala atharihim, akan sawunsu, su annabi Nuh da annabi Ibrahim da zuri'arsu da aka ba manzanci da littattafai. Bayan su sun wuce muka biyo birusulina da manzanninmu. An samu manzanni da yawa tsakanin annabi Nuh da annabi Ibrahim. An samu wasu da yawa tsakanin shi annabi Ibrahim zuwa annabin ƙarshe, khatamul anbiya wal mursalin, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
الله عليه وسلم.
Wa qaffaina bi Isa ibn Maryam, sai muka biyo da Isa dan Maryam. Kaga ya zama zikirul khas ba'da al'am.
نعم.
An biyo da manzanni bayan annabi Nuh da annabi Ibrahim, da manzanni sun biyo bayansu. To ai annabi Isa yana cikinsu, sai aka kuma ware shi saboda akwai hikima a ware shi.
نعم.
Shi tsakanin shi da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam babu wani annabi ko manzo tsakaninsu.
صلى الله عليه وسلم. نعم.
Amma tsakanin shi da sauran zuwa can akwai annabawa, akwai manzanni. Amma shi da gare shi ba a sake wani annabi ko manzo ba sai dai annabin ƙarshe, annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam.
صلى الله عليه وسلم.
Sannan Allah subhanahu wataala zai faɗa mana wani abu da ya faru ga mutanen shi da ya ware shi a nan.
نعم.
Wa qaffaina bi Isa ibn Maryam.
نعم.
Yina nake cewa ka gyara wannan Isa ibn ko?
عيسى بن مريم. نعم.
Yawa, muka biyo da Isa dan Maryam. Wa atainahu al-injil, muka bashi littafi al-injil, wadda ita injil kamar ciko ne ga attaura, domin shi ma ya yi amfani da wannan littafi na annabi Musa attaura.
Domin duk littafi na nasu ƙabilar Banu Isra'ila gaba ɗaya.
Na'am.
Saboda haka ya zama ƙarin bayani da fassara wasu abubuwa da ke can, da bayanin wahalata wasu abubuwa da aka haramta musu a can, da sassauta musu wasu dokoki da suka yi tsauri can saboda mugun laifinsu. Wa qafaina bi Isa ibn Maryam wa atainahu al-injil wa ja'alna fi qulubi alladhina taba'uhu. Allah ya ce muka sanya a cikin zukatan wanda suka bi shi, su ne al-ansar. Allah ya sanya abubuwa guda uku a cikin zukatansu.
Na'am.
Ra'afatan, tsananin tausayi, wa rahmatan, da kuma tausayin. Kamar yadda ya gabata, shi ar-ra'afa wato ashaddur rahma ko arraqur rahma, shine rahama da tafi waccan kalmar rahama wato taushi, tsananin tausayi kenan.
Na'am.
Allah ya sanya mu zukatan Kiristoci mabiya Annabi Isa tsananin tausayi ga bayan Allah, musamman a lokacin da suke riƙe da littafin Allah al-Injil, yau al-Injil, lokacin da suke kan addinin Annabi Isa. Wa rahama, kuma Allah ya sanya musu rahama. Ita kalimatar rahama ta ƙunshi duk tausayi gaba ɗaya, amma ra'afa ta zama wani tausayi ne da ke ƙasa da ita. Saboda haka shi Allah ya sanya mu mutanensa tausayi wato mai tsanani da kuma tausayin gaba ɗaya. Wa rahmatan wa rahabaniyatan ibtada'uha, da kuma ruhubananci.
Na'am.
Ruhubananci shine mutum ya yanke ya ce shi ba ruwan shi da komi na duniya sai bautan Allah kawai, ba ruwan shi da mata shi namiji, mace ta ce ba ruwanta da namiji, namiji ya ce ba ruwan shi da mace, ba ruwan shi da kuɗi, ba ruwan shi da komi na duniya, ba ruwan shi da kayan alatu, kawai la'ibin wa lahawun ne duka ya hita batunsu. To wannan Allah sai ce ibtada'uha, su suka kago wannan aƙida ta cewa mutum ya zauna wai ba ruwan shi da harkar duniya, kuma gashi cikin duniya. To ba ina zai samu abin da zai ci, ina zai samu sutura da zai rufe jikinsa har yayi ibada,
Na'am.
ina za a samu wanda za su raya duniyar da Allah ya ce ya halice mu cikin duniyar, ya ce mu raya ta da komi da komi, noma, kiwo, kasuwanci, gine-gine da sauransu da ƙere-ƙere. To yana batun wani ya taimaki wani, kowa ya shige masallaci ba a hitowa kenan, kana jira a taimake ka kenan kai ma ko? Saboda haka sai Allah ya ce ibtada'uha, su suka kagota. Kaga abu uku kenan, ra'afa wa rahama wa rahabaniya.
Na'am.
Amma sai Allah ya cire ita rahabaniya, ba shi ya rubuta musu ita ba. Ya ce ma katabnaha alaihim, ba mu rubuta musu ita ba, ba mu farlanta musu yin ta ba, su suka kago ta, ibtada'uha.
Na'am.
Kuma sun kago ta ne don me? Illa ibtigha mardatillah. Ba abin da yasa suka kago ta sai don neman yardan Allah. Su abin da suke so shine su koya mutane yankewa daga duniya, saboda duniya tana shigaltarwa. Idan mutum ya biya ma duniya ba zai bauta ma Allah yadda zai samu aljanna ba. To maimakon haka nan a hita batunta gaba ɗaya, a koma ibada zalla. To shi kuma Allah ya san ɗan adam ba zai iya haka nan ba. Don haka da suka kago ta, fama ra'auha haqqa ri'ayatiha, ba su kiyaye ta haƙiƙanin kiyaye ta ba. Su sun kawo wannan aƙidan ne don a kiyaye addini, a watsar da sharholiyar duniya. To kuma ciki sai shedan ya biyo su ciki ya samu sharholiya da yawa. Ko yanzu kuna ji ai ana cewa an kama wasu fastoci ko fada-fada ko rabaran wanda suka ware kansu coci cewa su ba ruwansu da mata. Ƙarshe kuma sai a ce sun yi ma mata ciki ko sun yi musu fyaɗe. A to ai kai ba mala'ika ba ne. Allah ya riga ya halicce ka da sha'awar mata, ya halicci mata da sha'awar maza. To kuma musamman irin wannan zamani da suka ban matan na hitan tsiraici, kuma su je coci haka nan, ga kafa tun daga ƙasa har ga cinya buɗe, nan rabin ƙirji an bar shi buɗe, ga kai an gyaggyara har da gashin doki an bar shi buɗe, ga damutsa tun daga damtse har ƙasa buɗe, komi dai na sharri na fitina, kamar dai mai shirin shiga kwanciya da mijinta, wai haka za ta zo wai wurin ibada.
Kuma fasto ga shi ko fada, shi kuma bai da mata, kuma ga cikin coci bai da doka, ba wanda zai iya shiga tsakanin shi da ita. Kuma za su iya shigo a ɗakin shi su yi mai gyaran gado da sharar ɗaki da wankin makewayi. Kuma shi ya daɗe bai gadi ba, gashi kuma ƙila daga shi sai ita cikin ɗaki. Sai yaya? Sai shaiɗan ya zanna uku. Eh, sai ya ce zai sa mata albarka. Da yawa haka suke cewa. Akwai wasu ai masu wasu 'yan cocin da ɗiyarsu aka wai wani fasto ya mata ciki. Da aka zo iyayen da suka zauna da ita, waye mata shi? Sai ta ce shi ne. Ke me kai ki zuwa wurin mutumin Allah ki bata shi? Me kai ki wurin mutumin Allah ki bata shi? Ta ce ta je neman albarka ne. Ta ce, suka ce uwa kenan ɗaya ake neman albarka. To gaji magana dirama dirama. Me ya kawo wannan? Sun ɗaure kan su wuri biyu. Na farko, wasu daga ciki sun ce ba su aure, wai su za su tsaya tsananin ibada ne, su waliyai ne. Na biyu kuma sun ce ka a wuce mata ɗaya. To da yaya za su rabu da shaidan? Sannan ba su ɗauki mataki suka riƙe addinin yadda yake ba, mata na fitar tsiraici. Ko jiya na ga wani postin, ai wani fasto yana bayani a coci, ya kawo hoton mata masu tsiraici, ga wata guda kuma an sa mata hijabi. Irin wannan na batun mutumi da ake tsajewa kan hanya ana tallan kayayyaki ko? Ya wato irin wannan ya kawo ga mace irin nasu da siket, mini siket, rabin cinya, nan kuma sama bubbuɗe, ga kai an sako gashi. Ya sawo guda, ita kuma ta sa nata diresin, ita ma ta tsiraici. Guda kuma nan aka zuba mata hijabi da niƙabi. Ya ce to ku duba wa'annan ku gani, wane ne ya kama da mai addini? Wa ya gaya muku addinin mu ya ce a hito da wannan tsiraicin? Wani fasto ne zai iya ganin irin wannan ku gani bai lalace ba? Shi da kanshi yake ta wa'azi a coci, su ma sai kuwa suke yi suna taɓa ma kansu. Saboda mi? Gaskiya ya faɗa. Gaskiya ce Allah ya mace shi ya hito ya faɗa. Wato musulmi su ne ke kan daidai akan fitar da matan suke da hijabi da niƙabi. Ashe su duk ba akan gaskiya suke ba, ya saba ma addinin su. To Allah ya shirya da su.
Amin.
Saboda haka wannan rayuwa su suka kago ta. To a cikin addinin musulunci akwai wanda suka kago irin wannan rayuwa ko babu? Akwai su.
Akwai.
Su wane ne? Sufaye. To yadda ka san wannan ruhubanancin ya fito a cikin kiristanci, to haka sufanci ya fito cikin addinin musulunci. Shi ma wanda suka fara shi na can farko, asalin sufancin ai malamai sun ce hadisi na ne na mutane uku wanda suka zo gidan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suka tambayi a gaya musu irin bautar da yake yi. Sai aka gaya musu wajen azumi, wajen sallah, wajen sallan dare da zama da mata. Sai suka ga ibadan manzo Allah ta yi musu kaɗan.
Na'am.
Sai suka yi alƙawula suka ce su sun yi toliya sai sun yi ƙari. Shi guda ya ce shi zai zauna duniya kullum azumi zai ta yi, tunda shi manzo Allah sun gano yana yin azumi yana hutawa. To shi ai manzo Allah ne, Allah ya gafarta mai, shi bari ya ƙara dan shi ma ya samu gafara. Sai ya ce kullum azumi kawai har mutuwa. Shi kuma ɗaya ya ce shi ko zai zauna har abada ba ruwan shi da mata, ba zai aure ba. In mutum ya iyali za su shagaltar da shi, ce wannan nan zai hana shi ibada. Shi kuma guda ya ce shi ko ya alƙawali kullum sallah zai kwana yi cikin dare, ba zai yi bacci ba. Da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo gida aka gaya mishi, sai ya zo masallaci ya tara jama'a ya ce wasu mutane ne na ji abin da suke yi, labari ya kawo mini, wannan ya ce zai kwana ba sallah bai bacci, wannan ya ce zai zauna ba aure iyakar rayuwar shi, wannan ya ce shi ko zai yi mi?
Ƙiyamun laili, azumi.
Eh, wannan azumi ko?
Na'am.
Wannan kuma kwana sallah. Wannan kuma rashin aure.
Na'am.
Sai ce to wallahi na hi ku sanin Allah, kuma na hi ku tsoron Allah, kuma na hi ku biyayya ga Allah. Ni annabin Allah ne, ina auren mata. Ni annabin Allah ne, ina sallah da dare, ina bacci da dare. Sannan azumi ina yin azumi na nafila kuma ina hutawa wasu kwanaki. Duk wanda ya saba ma sunnata bai tare da ni.
Daga nan manzo Allah ya kashe wannan yunkuri nasu. To bayan wucewar shi da tsawon lokaci, manyan sahabbai sun tafi, sai aka samo wa'yansu daga baya, sahabbai ma sun kare daga baya can haka. Sai wasu suka hito suka ce sun ga cewa an fara shiga harkar duniya, saboda an yaƙe-yaƙe, an samu ƙasashe da yawa, musulunci ya yi ƙarfi, duniya ta shigo, an samu kuɗi, mutane sun fara sharholiya, hawa sun fara shaye-shaye ma, kuma suna musulmi sun koma suna saba ma Allah. Saboda haka sai suka hito da sufanci cewa a watsar da sharholiyar duniya, a rungumi addini, a watsar da wani jin daɗin duniya don a koma yadda ake asali.
Na'am.
Amma akan sunna suke, akan aƙidar musulunci suke, babu shirka. To sai suka samu wani suka bi su haka nan, tunda ba zamanin manzo Allah ne balle wani ya zo ya ce gashi gashi. To da aka bi su a hankali a hankali a hankali, daga baya sai Yahudawa suka shigo ta wannan ƙofa da batattun Kiristoci, yadda suka lallaba can cikin waccan suka bata addinin Kirista, haka shigo ta hanyar sufanci suka bata addinin musulunci ga mutane. Hatta kai shehi ko waliyi mai da'awar walittaka zai faɗi abin da ya ga dama, zai ce kuma duk abin da ya faɗa ba a tambaya, har yanzu zai kawo magana ba aya ba hadisi kuma ba a tambaye shi. Hatta kai ma zai iya cewa a kawo matan mutum ya yi auren amarya ya kawo, a kawo ya cire mata mi gashin munkiri. Subhanallah, barnar da aka yi ba ta da iyaka a can wancan lokaci. Yanzu haka akwai inda ake yi ba mamaki. A sakatare kai dai bari. Ai sanda nake zuwa tafsiri nan Nijar, an gwada min wani ƙauye inda su ma akwai wanda yana nan bai bari ba.
Kai dai kana nan cikin gari. Na'am.
Akwai wani shi wa sanadin haka na ya bar aƙidar ɗariƙa ya koma ahlus sunna, ya bar harakar tasu, saboda shi ya yi amarya an ce kai ya ce bai yadda ba. Aka ce to lalle ko sai dai a hana mishi amarya. Akwai suna can cikin lungu, yanzu ka riƙa duba ha gani a cikin midiya wasu da abin da suke faɗa bai faɗuwa a Najeriya yau. Abin da wasu ke faɗa a wasu ƙasashe cikin sufanci ai bai faɗuwa a Najeriya. Wani na nan ko ɗan Ghana ne ko ɗan ina ne, ko yau na gan shi abin da yake faɗa, wai shi wannan shugaban failan nasu. Kai Allah dai ya sawaka.
Amin.
Allah ya sanar da shi wani ilimin da bai sanar da kowa ba cikin halittun shi. Kaga cikin bayanin da kan shi hito ya ce wannan ilimin ko Annabi Muhammad ba ba shi ba.
A'a.
Subhanallah, sallallahu alaihi wasallam. Ta irin wannan maganganu da ya ka samu wani shehi a nan Najeriya yanzu yana faɗin wannan magana. Kai da yawa 'yan ɗariƙa ma yan suka ji za su ce ba gaskiya ba ne don ba su yarda da wannan ba. Ko a ce kowa Allah ne, ga wani nan yayi waƙa Allah Allah ne, kowa Allah ne, wai shi ɗan anti ma Allah ne, ga nan shugabansu, ga nan ina ganin kamar Najeriya yake. Allah ya sauwaƙe.
Amin.
Saboda haka su suka ƙago wannan ma katabnaha alaihim illa ibtiga ridwanillah, sun kago ta ne don wai su samu yardan Allah. Saboda haka wannan shine abin da ya shahi kiristanci wanda ya kai su ga lalacewa, irin shine ya shahi sufayenmu ya kai su ga lalacewa. Shine Imamu Suyuti ya faɗa a cikin littafinsa, wa sharruhum sufiyatun qad wada'u muhtasibina al-ajra fi ma yadda'u fa qubilat minhum rukunan lahum hatta abanaha uluhimamhum. Ga cikin littafin su ya faɗa. Saboda haka wannan hanya ba hanya ce ta gaskiya ba. Yanzu sufanci kam duk mai son ya yi aiki da sufanci na da ya dawo ahlus sunna kawai, ya aje wata sharholiya ta ɓata, amma ya yi aiki da abin da Allah ya halatta mishi. Sheikh Salih Isami ya ce wa fi hadha dalilun ala anna al-insana idza ibtada'a bid'atan fa innahu la yuwaffaqu li iqamatiha. A cikin wannan akwai dalili cewa duk wanda ya kago bid'a cikin addini to Allah ba zai taimake shi ya samu daman tabbatar da wannan bid'an ba, sai ya wuce wuri, sai ya canza ta, ko kuma wasu na bayan su canza mashi. Jama'a ku duba ga misalin maulidin nan da ake yi. Da ya ake yin shi? Sau ɗaya a shekara, a rana dare guda, a cikin rana guda ake yin shi, kuma na annabi kawai ake yi. Amma da yake ba abu ne na Allah ba, babu saiti, babu aya, babu hadisi, yanzu kowa ya taso kago nashi yake yi. Na farko dai an kama na wasu mutane banda na annabi. Na biyu kuma an sa ƙarin kwanaki, kai har watanni ma yanzu, kai yanzu ma akwai na tarbo, akwai na rakiya. Kahin watan ya tsaya cikin wani wata da yake kahin Rabiul Awwal, Safar, cikin Safar sun fara.
Wasu ma yanzu kahin ma safar din sun fara. Idan Rabiul Awwal ya zo ana nan ana yi har ya kare Rajab, Sha'ban, wasu suke yi hake sai an mance ma shekara ta kusa zagayowa suna maulidi. Ibtada'uha ma katabnaha alaihim illa ibtigha'a ridwanillah fama ra'awha haqqa ri'ayatiha. Kago shi suka yi da sunan son manzon Allah, ko ba haka bane? To ƙarshe sun tsare yadda yake asali? Ba su tsare ba. To yace wannan shine as ka'ida, duk mai kago bid'a sai ya zo ya wuce wuri, ya wuce tsarin da yayi. Baka buƙatar wani ya tsara maka wuridi na zikiri, na manzon Allah na nan. Baka buƙatar ka yi wani abu don ka nuna son manzon Allah. Na gabanka sahabban shi sun yi ka sanin shi, sun yi ka son shi, ka tsaya ga abin da suka yi ya ishe ka. Wa khairu umuri dini ma kana sunnatan. Al'amarin addini shine mafi alherin sa wanda ya zama sunna. Allah ya samu dace.
Amin.
Ma katabnaha alaihim illa ibtiga'a ridwanillah fama ra'awha haqqa ri'ayatiha fa atayna allazina amanu minhum ajrahum. Allah ya ce sai muka ba masu imani daga cikin su ladar su da aikin da suka yi wanda a daidai. Wa kathirun minhum Fasiqun.
fasiqun.
Da yawa daga cikin su fasikai ne, sun hita layi, sun bar hanyar Allah, sun kama aikin shedan. To Allah shi kare mu.
Amin.
Don haka jama'a, duk wanda ya ga kansa akan shirya ya gode ma Allah. Da yawa za ka ga ɗiyan malamai sun lalace, ɗiyan jahilai sun zo sun shirya, ko a cikin anguwa ko cikin gari. Kaga wanda a shugaban tahiyar alheri ya zo ko da sakacin shi ko da ajalin shi ya zo da wuri ko kuma kaddara, ya yi iyaka ƙoƙarin shi, amma sai ga nashi sun lalace. Shi da ke karantar da mutane nashi sun zo sun lalace. Wani can da ke faɗa da addini sai Allah ya shirye da nashi, su ko su zo su ɗauki wannan aiki su ci gaba da yi. Wannan abu ne ya sha faruwa ana kallo. Don haka ya ku ahlus sunna, mu ji tsoron Allah, kowa ya riƙe tarbiyyar yaransa akan sunna. Yau da yawa wayansu sun saki yaransu suna ɗinki yadda suka ga dama, wando sai an take, suna asken da suka ga dama, su aske gemu. In ba yanzu da aka dawo da gemu ta wata hanya ba, ba don Allah ba.
Na'am.
Da yanzu da yawa wasu ahalin suna sun batse da gemu. Amma yanzu da yake shaidan ya nuna musu a yi koyi da wasu 'yan ƙwallo masu barin gemu, yanzu ba ka gane ma na sunna, ba ka gane na 'yan ƙwallo. Amma dai mun san na sunna mu ko?
Na'am.
Eh, namu na sunna ne. Saboda haka kowa ya riƙe 'ya'yan shi ga tarbiyya. Ko sallah za ka yi ma yaro ɗinki, ka tabbatar da tela ya yi mai daidai da sunna. Ka ai mai riga da ta wuce gona da iri, ka ai mai wandon da ya wuce gona da iri, don mu samu cikin taimakon Allah muna haɗawa da addu'a Allah ya shiryar da mu da 'ya'yanmu. Kan mu zo mu muna sunna, 'ya'yanmu na hanyar da ba ta sunna ba. Allah ya taimake mu.
Amin.
To sai Allah ya ce:
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وآمنوا برسوله يؤتكم كفلين من رحمته، يؤتكم كفلين من رحمته يؤتكم كفلين من رحمته ويغفر لكم.
Wa yaghfir
يؤتكم كفلين من رحمته ويجعل لكم نورا تمشون به ويغفر لكم.
Na'am.
والله غفور رحيم.
To alhamdulillah, ni ma na faɗo kenan yau. Alqur'ani kenan.
Na'am.
Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, sai kuma Allah ya kira ga masu imani, ya ku wanda suka yi imani, ittaqullah, ku ji tsoron Allah. Yanzu an dawo kan masu imani. Ba mun ji abin da ya samu wasu ahlul kitabi ba? Su ne tushen manzanci da annabta gidajensu, amma suka lalace suka koma fasikai daga cikinsu, wayansu kuma sun shirya. Yanzu sai aka dawo ga al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wanda suka yi imani, ittaqullah, ku ji tsoron Allah. Ittaqullaha, ku ji tsoron Allah. Yu'tikum kiflaini wa aminu bi rasulihi, Yawa kuma ku yi imani da manzonsa sallallahu alaihi wa sallam.
Wa aminu bi rasulihi.
Yu'tikum kiflaini min rahmati, sai ya ba ku ninki biyu na rahamarsa.
Na'am.
Ashe rahaman ma tana da wata tahi wata, wata ma tana gaban wata. Don haka Allah zai ba ku ninki biyu na rahamarsa. Wa yaj'al lakum nuran, kuma ya sanya muku wani haske, tamshuna bihi, wanda za ku riƙa tafiya da shi zuwa ga Allah subhanahu wataala.
Wallahu gafurur rahim, kuma Allah mai gafara ne mai jin kai. Allah ka gafarta mana.
Amin.
To wannan kira shi ma yana da wani abin dubawa, wato abin da ya kamata mu ƙara lalabowa a ciki.
Na'am.
Menene kiflaini min rahmatihi? Allah ya ce ku yi imani da ku ji tsoron Allah kuma ku yi imani da Allah da manzonsa, sai ya ba ku nunki biyu. Wato wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta zo bayan al'ummomin can guda biyu na ahlul kitabi, Yahudawa da Nasara Kiristoci. Hadisi ya zo wanda ya bada wannan misali. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wato misalin ahlul kitabi da aka ba su at-taura, Yahudawa, da Nasara Kiristoci da aka ba su Injil, da mu da aka ba mu Qur'ani ƙarƙashin wannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce kamar mutane ne 'yan ƙwadugo kashi uku. Wani mai aiki ya ɗauke su aiki a cikin wuni. Wa'annan sai suka yi aiki da sahe zuwa azahar.
Na'am.
Wa'annan kuma ya ɗauke su daga azahar zuwa la'asar.
Na'am.
Wannan kuma aka ɗauke su daga la'asar zuwa magariba.
Na'am.
Kaga an raba uku kenan ko?
Eh.
To da ya tashi biya wa'annan, da ya tashi biyan su na farko tun da sahi har azahar, su ne Yahudawa, sai ya ba su dinari guda. Wa'ancan kuma da suka yi da azahar zuwa ina? Zuwa la'asar, su ba aka ba su dinari ɗaya. Wayannan kuma da suka zo daga la'asar zuwa magariba sai aka ba su dinari biyu. Ta wane ne ya cin garaɓasa? Na bayan la'asar.
Na uku. Eh.
To shine sai su Yahudawan da Kiristoci suka ce a aqallu minna amalan wa aktharu minna ajra.
Na'am.
Yanzu su suka yi mu ƙarancin aiki kuma su zo su yi mu lada. Sai ce hal naqastukum min haqqikum shay'a, na rage muku wani abu ga haƙƙinku? Jinga na yi da ku, za ku yi min aiki da safe zuwa azhar dinari ɗaya, duk kun amince. Wayannan kuma za ku yi aiki daga azhar zuwa al'asar dinari ɗaya, kun amince. Wayannan kuma su kuma sun yi aiki su ma zuwa wancan lokaci dinari ɗaya. To na ga dama ne na ƙara musu ɗaya, kuma kuɗi na ne.
Na'am.
Na cuce ku? Suka ce a'a. Ya ce to falala ta ce. To shine malamai suka ce wannan shine daga cikin ma'anar ya ayyuhal ladina amanu aminu billahi wa rasuli ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa aminu bi rasulihi yu'tikum kiflayn min rahmatihi.
Ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha. Na'am wa aminu bi
To wannan shine nunki biyu na rahama Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar.
Allahu akbar.
Wa yaghfir lakum, kuma ya gafarta muku, wallahu ghafurur rahim. Sai Allah ya ce
لئلا يعلم أهل الكتاب ألا يقدرون على شيء من فضل الله وأن الفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم.
na'am. Allah ya haka ne li Allah ya alaba ahlul kitab, saboda ahlul kitab su sani cewa Allah ya kadaruna ala shay'in min fadlillah, ba su da wani iko na hana falalan Allah ga wanda ya so. Dan an ba al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nunki biyu na rahama maimakon nasu da aka ba su guda guda. Allah ya yi ma al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan nunki ne na alheri, dan Yahudawa su sani da Kiristoci su sani wannan falala Allah ce, baya da za su yi da ita. Wa annal fadla biyadillah, kuma falala ta Allah ce, yu'tihi man yasha, yana bashi ta ga wanda ya so.
Yu'tihi man yasha.
Wallahu zul fadlil azim.
Wallahu dhul fadlil azim.
Allah shine ma'abucin falala mai girma, ya ba wanda ya ga dama. Allah mun gode maka, muna cikin wannan al'umma. Allah ka ba mu iko riƙo da tsoronka da imani da manzonka kamar yadda kace, dan mu kwashe wannan garaɓasa. Hadha wallahu al-muwaffiq wal hadi ila sawa'is sabil. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah haka na ji labari
Eh, ɓangaren can to ba su yi mu son shari'a ba, mu ma muna ɗauke da arziki.
wata anguwa. Allahu akbar. Zalika fadlullah wa anna al-fadla bi yadillah yu'tihi man yasha.
Yadda Allah ya so haka yi. Eh, insha Allah. To ƴan uwa jama'ar musulmi, kamar yadda muka ambata an yi so gabar da insha Allah ya kamata a tsaya falalar Ubangiji, kuma Allah ya yawaita falalarsa a gare mu. Kamar yadda muka ambata, shigowa wannan watan Ramadana mun ci gaba da halartar wannan majalisi Anguwar Rogo Roundabout a birnin Sokoto. A babu shakka wa maza wa mata, Allah ɗaya ya san iya daga sassa daban-daban na wannan gari, anguwanni, shiyoyi, kewaye da su masu masaukinmu na jama'a Anguwar Rogo da ake halarta wannan wuri saboda wannan aiki na alkhairi. Akwai waɗanda abu ma ya bi jikinsu, alaga ta malam, ko an rufe sai sun taso sun zo, sai su kuma su koma.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Saboda sabo da zuwa da a cikin waɗannan kwanaki.
Lokacin. Allahu akbar. Allah ya sa masa albarka.
To ‘yan uwa, muna fata abin da ya gabata tun shigo wannan wata zuwa abin da muka saurara, Allah sa mu amfana.
Amin.
Allah ya sa zama muna cikin mizanin tsira ga cin riba Ramadan.
Amin.
Wannan dare wanda ake fatarsa cikin wannan wata, wanda kwanaki watan suka raba yau 10 na ƙarshe, 25, inda aka yi to inda aka da inda aka nuha, Allah ya sa mu dace da shi.
Amin.
A taimakon marayu ya shigo, sai dai a yi haƙuri. A mutane sun ta aiko ƙananan kuɗaɗe 200, naira 100, wazo biya da makamantan haka.
Da Allah ya saka da alkhairi.
Amma dai wata mata baiwa Allah ta aiko da gudunmuwar kuɗi naira 20,000 daga Samaro.
Allahu akbar. Allah ya biya.
Alhaji Abdulaziz, now Alhaji Abdulaziz, shugaban Suna Bonfere a ƙungiyar Ahlus Suna na Suna Bonfere, ya ba da gudunmuwar kuɗi naira 10,000.
Na'am. Allah ya saka da alkhairi.
Akwai wani bawan Allah ya ba da gudunmuwar kuɗi 2,000, akwai wani Allah ya ba da gudunmuwar kuɗi 1,000.
Allah ya saka da alkhairi.
Akwai wasu bayan Allah, ɓangaren mata ne ko ɓangaren maza? Mata ne ko wace ko? Sun aiko da turaren atamfa guda-guda.
Allah ya biya. Allah ya saka da alkhairi.
Insha Allah.
Masha Allah.
Don haka muna ba da haƙuri ga 'yan uwa mata. Kusan tambayoyi sun shigo kuma masu fa'ida. To wani ya ba da gudunmawar kuɗi 1,000, yana zuwa Allah sa ɗansa ya sauke Ƙur'ani.
Allah ya taimake shi ya bashi mai amfani.
Haka shi ma muna fata shi ma ya sauke.
Shi ma Allah ya bashi iko.
Insha Allah.
Gaskiya.
Allah shiga ta malam, a wata takarda ta zo kuma cikin karatu ka faɗi shi na san zan maimaita.
Na'am.
Cewa magana irin ɗinki da wasu 'yan uwa mata ke yi cikin karatu na yanzu ka yi magana. Shi wannan ɗinki akwai buƙata a ja kunnen su 'yan uwa mata musulmai da kuma telolin musulmai waɗanda ke irin wannan ɗinki. To shi ne ake buƙata a ja kunne kan wannan da yake yanzu ana ɗauke-ɗauken sallah.
To alhamdulillah, alal haƙiƙa ɗinkin ba shi ne kawai matsala ba, hitowa da shi a nuna shi ga inda bai dace ba. Idan shi mai gida yana son ɗinkin wanda zai ja hankalin shi, mace ta yi ta sa a cikin gidan mijinta, bata hito da shi waje ba, bata je gidan wasu mutane ta bayyana kanta haka nan ba, to za ta iya samun mafita, babu laifi. To amma mafi yawa in suka yi shi suna son ne su fita, ko kuma wani suna yin shi za su fita da shi. To wannan ka suna jawo maka su tsinuwan Allah ne subhanahu wataala. Shi ma telan da ke yin shi ga matan da za su yi shi ba ga mazajensu kawai ba, ya sani, to ya taimaka ga aikin sabo. Allah kuma ya ce wa ta'awanu alal birri wat taqwa wa la ta'awanu alal ithmi wal udwan.
على البر ولا تعاون.
Don haka duk sana'a ka ji tsoron Allah, kakka taimaki mai barna, za ka samu zunubi da abin da ya samu cikin wannan aikin naka. Allah kuma ya shirya da matayen namu da 'ya'yanmu kuma da su ma'aikatan namu. Wallahu a'lam.
Allah ga ta malam, cikin abin da ke ƙarshen wannan wata akwai zakatul fitr da maganar hita idi. A taƙaice mai malam zai ambata mana waɗannan.
To zakatul fitr farilla ce ga dukkan musulmi, namiji da mace, yaro da babba. Kuma fitar da ita yana wajaba ne akan magidanci ya hitan ma kansa da dukkan iyalan da suke ƙarƙashinsa, duk wanda ci da su yake a wajibi a kansa. Kuma mudunnabi ake bayarwa guda nawa? Guda huɗu. In ko babban nan ne za a cika ne a babban nan sa'i kenan, kowane mutum ɗaya a cika mai guda ɗaya. Kuma ba a shahewa, cikawa ake da kyau yadda ka san kana son a cika maka. Sannan kuma ana fitarwa ne daga abincin da mutane suka fi amfani da shi a inda suke. Nan inda muke babu laifi ka hitar ga gero ko.
Ko dawa ko masara ko shinkafa su ne mahi yawa abin da muke amfani da su. Sannan kuma ana son ka fitar da shi, ka tabbatar ka fitar da shi kahin aje sallar idi. Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Wannan sallah da yake ita ce salatul fitr, ana son kahin aje masallaci mutum ya ci wani abu don ya tabbatar da ya aje azumi, don azumi ran sallah kuma haramun ne. Don haka a fara cin wani abu, ko ruwa ne ko dabino, kahin aje masallaci. Muna fatan Allah ya kai mu lafiya, ya ba mu ikon kiyayewa, kuma ya ba mu ikon natsuwa a masallaci har a yi sallah mu saurari huɗu ba mu dawo, da fatan Allah karɓa muna.
Amin su amin. A da wannan kuma ake sanar da jama'a cewa dukkanin masallatan da ke ƙarshen wannan ƙungiya inda ake tafiyar da sallar idi, za a tada sallar idi 8:30 insha Allah. Don haka masallatan nan kamar Bilal bin Rabah da na Angorugu a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da Anas bin Malik a More da Sultan da Suki da Almadini da ke Alkila da Zamzam da sauran masallatan mu je 8:30.
Hamza Bilal.
Eh?
Da Hamza.
Eh. Na'am, to Sultan Ibrahim da Suki 8:30 insha Allah. Allah ya kai rayuwar mu. Allah shiga ta malam, zuwan ka Sokoto cikin shekaru 3, Allah albarkaci rayuwar.
Amin.
Ba kai ɗai ba, wannan majalisi na goro goron da bawul a tun daga postin na ƙasa malamanmu da suka zo a Sheikh Muhammad Kabir Haruna Gombe, Sheikh Habibu Yahaya Kaura, wanda kowanne za a ce ya yi mayawa biyu. Kai ma muna fata wata dama ta zama mata mayawa a gare ka. Sai dai malam, tun da baka cika huɗu ba, muna iya zama abokanan shawara ga wanda za ka cira da ita, dama an rubuta takarda. Don haka muna yabo da jinjina su Farfesa Abdullahi Sale Pakistan, Malam Umar Abakar Jiga ko?
Jiga.
Malam Abakar Umar Jiga, har zuwa wannan gudunmuwa da ta isa zuwa gare ka. Madalla da wannan national assignment da shugabanni na ƙasa ƙarƙashin Sheikh Dr. Abdullahi Bala Lau suka turo ka a Sokoto shekaru 3 jere. Muna fata Allah albarkaci rayuwa.
Amin.
Babu shakka daga abin da ke gudana cikin gari, kafofin watsa labarai da ke ɗauka wannan karatu, a kafofin watsa labarai ke ɗauka wannan karatu da social media, Allah ɗaya sai iya wanda ke biye da wannan karatu, kuma ana fa'idantuwa da yadda karatun ke gudana. Allah ya tabbatar da mu akan sawaba. Allah rama Idris Abdulrahman Gashuwa, duk da karatu ya zo ƙarshe yana cikin mura. To muna fata shi ma da ya samu wata da ta yi mai girkin da kila muran nan ta murmure. An dai rubuta takarda.
Allahu akbar.
Don haka muna fata Allah ya sanya alkhairi da albarka.
Amin.
A shekaru 3 daga jihar Yobe, tahiya ba ta yiwuwa rana ɗaya daga Yobe mutum ya iso Sokoto. Dole sai an kwana Kano, sannan gari ya waye kuma a iso. In kuma an bar nan a kwana Kano, gari ya waye kuma a dosa. Allah albarkaci rayuwa.
Amin.
Sauran alarammomi Ahmad Ibrahim Sulaiman, Usman Birnin Kebbi, marigayi Ruga Igi da Sani Sahabi Ruga Da
Alaramma Bashir Gombe. Alaramma Bashir Gombe.
Abakar Adam. Alaramman nan guda. Yalwan Shadda. A sunan Homrana.
Shukurana.
Eh? Shukurana. Duka.
Ta yi maganan matsayin Allah sai ta faɗi aminu billahi wa rasulihi wa anfiqu har zuwa ƙarshe. To gashi ma ƙarshe an cika da mi ya ayyuhal ladzina amanu taqullaha wa aminu bi rasulihi. Saboda haka wannan ma ya nuna munasaba tsakanin farko da ƙarshe. Saboda haka in Allah ya kai mu wata shekara sai a tashi sabuwar sura mujadala insha Allah. Barakallahu li wa lakum. Allah ya haɗa mu da alkhairi. Ina cewa don Allah duk inda aka same ni da kuskure ina fatan a yafe ni, inda kuma ni in akwai wanda ya min kuskure balle ba ni tunanin haka, ina fatan ni ma dai na yafe. Allah shi sake haɗa mu da alkhairi. Amma dai muna nan insha Allah. Kuma sakatare ya ce tunda ba a cika huɗu ba, to sakatare kai hattara.
Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا حي يا قيوم يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا ذا الجلال والإكرام يا بديع السماوات والأرض يا بديع السماوات والأرض يا بديع السماوات والأرض. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Ya Allah, muna tawassali da sunayenka kyakkyawa da siffofinka maɗaukaka. Ya Allah, yadda ka tara mu nan daban-daban haka bukatocin mu suke daban-daban. Allah, ka san buƙatar kowa, Allah ka biya masa. Allah, yadda muke daban-daban haka matsalolin mu suke daban. Allah, matsalolin mu suke daban-daban. Allah, ka san matsalar kowa. Allah, babu mai yaye matsala in baka ba. Ya Allah, ka yayi ma kowa matsala tai. Ya Allah, muna ƙara tawassali da sunayenka kyakkyawa da siffofinka maɗaukaka. Allah, wannan malamin namu da ya jagoranci wannan santa ta tafsiri yake zuwa a shekara 3 wata 1 a wannan gari na Sokoto, yana karantar da al'umma addininka da biyayya ga annabinka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shi da aramansa. Ya Allah, muna roƙonka, Allah ka yi musu tukuici da aljanna. Allah ka yi musu tukuici da aljanna. Allah ka sa a mizanin su. Allah ka sa ikhlasi cikin abin da suka aiwatar. Ya Allah, Allah ka ƙara musu basira da hikima. Allah ka ƙara musu basira da hikima. Allah ka ƙara ma rayuwarsu albarka. Allah ka ƙara ma rayuwarsu albarka da tasu da ta iyalinsu da zuriyarsu. Ya Allah, ka kama hannayensu zuwa ga abin da kake so. Allah ka riƙe hannayensu zuwa ga abin da baka so. Ya Allah, ka ƙarfafa musu wannan aiki. Allah ka ƙarfafa musu wannan aikin saboda kai ɗaya kuma. Ya Allah, Allah ka ƙarfafa musu. Ya Allah, Allah duk wahalolin da a ciki, ya Allah ka hana su ganin su. Ya Allah, Allah ka sa su dinga ganin nasarori da irin sakamako da za ka yi musu da aljanna. Ya Allah, muna ƙara tawassali da sunayenka kyakkyawa da siffofinka maɗaukaka. Ya Allah, shugaban wannan ƙungiyar tamu na jiha, Alhaji Awwal, Alhaji Muhammad Awwal Suleiman Romo, ya Allah kai mai jagora. Ya Allah kai mai jagora. Allah ka ƙara ƙarfafa masa. Allah ka ƙara ƙarfafa masa. Ya Allah, kada hakunyatar da shi. Ya Allah, Allah kada hakunyatar da shi. Ya Allah, Allah ka ƙara mai jagora da shi da masu bashi shawara da membobinsa gaba ɗaya. Ya Allah, ka yi musu jagora. Allah, yadda suke ɗaukar hidimar wannan aikin, ya Allah ka yi musu sakamako da aljanna. Allah ka yi musu sakamako da aljanna. Ya Allah, muna ƙara tawassali da sunayenka kyakkyawa da sifofinka maɗaukaka. Ya Allah, muna addu'a ga shugabanmu na Najeriya gaba ɗaya, ko in ce na Afirka gaba ɗaya, Imam Sheikh Abdullahi Balalau. Ya Allah, ka zamo tare da shi duk inda yake. Ya Allah, ka zamo tare da shi duk inda yake. Ya Allah, ka yi mai jagora. Ya Allah, ka ƙarfafa shi. Ya Allah, ka ƙarfafa shi. Allah ka ƙara ba shi lafiya. Allah ka ƙara ba shi lafiya. Allah ka ƙara tabbatar da shi a wannan hanya, da shi da membobinsa gaba ɗaya. Ya Allah, ka yi musu jagora. Allah ka yi musu jagora. Allah ka yi musu kariya da maƙiya da mahassada. Allah da kafirai tuburan masu bin su da mugun abu, ya Allah ka ba su kariya. Ya Allah ka yi musu kariya. Allah ka sa ayyukan da suke a mizani. Allah ka sa ayyukan da suke a mizani. Ya Allah, muna ƙara tawassali da sunayenka kyakkyawa da sifofinka maɗaukaka. Ya Allah, wannan ibadar da muka yi ta Ramadan ta kawo ƙarshe. Ya Allah, duk ayyukan da muka yi na alkhairi cikin wannan watan, ya Allah ka karɓa muna. Ya Allah ka karɓa muna. Ya Allah ka karɓa muna. Allah, kurakurai da mun kai, ya Allah ka yahe muna. Allah, kurakurai da mun kai, Allah ka yahe muna. Allah ka yahe muna. Allah ka sa mu cikin waɗanda zaka yanta cikin wannan wata. Allah ka sa mu cikin waɗanda zaka yanta cikin wannan wata. Allah ka sa mu cikin waɗanda zaka yanta cikin wannan wata. Ya Allah, ka maimaita muna Ramadana Shekaru da yawa masu albarka. Allah ka maimaita mana Ramadana shekaru da yawa masu albarka. Allah ka maimaita mana Ramadana shekaru da yawa masu albarka. Allah, duk wanda ka kaddari ba zai sake ganin wani Ramadana da, ya Allah ka gafarta masa. Allah ka gafarta masa. Allah ka yi mai sakamako da aljanna. Allah ka yi mai sakamako da aljanna. Allah, marasa lafiyar mu Allah ka ba su lafiya. Allah, marasa lafiyar mu na gida da asibiti Allah ka ba su lafiya. Allah, masu lafiya Allah ka kare su. Allah, masu lafiya Allah ka kare su. Allah, masu lafiya Allah ka kare su. Allah, muna ƙara tawassuli da sunayenka kyakkyawa da sifofinka maɗaukaka. Ya Allah, muna ƙara roƙonka. Allah, kai kace mu roƙe ka. Ya Allah, duk wanda a wurin ga ko inda sauti ka kai, Allah, duk wanda ka ba da gudunmuwa ganin wannan karatun ya ci gaba, ya Allah ka azurta shi arzikin da babu talauci bayansa. Ya Allah ka azurta shi arzikin da babu talauci bayansa. Allah ka yi mana maganin tsiya. Allah ka raba mu da talauci. Allah ka raba mu da talauci. Allah ka ba mu cash masu yawa. Allah kawo muna cash masu yawa. Allah cash masu yawa. Allah cash masu yawa. Allah masu albarka. Allah masu albarka. Allah, duk wanda adda wata matsala ta kuɗi, Allah ka magance mai ya Allah. Allah ka magance masa ya Allah. Allah ka magance masa ya Allah. Allah, akwai mabukata aure, Allah ka ba su mata aure ya Allah. Allah ka zaɓo musu mata nagari ya Allah. Allah masu imani, Allah masu takawa. Allah, mata da ke neman mazajen aure, Allah ka kawo musu masu albarka. Allah masu albarka, masu imani, masu mutunci, masu karamci, masu tausayi. Allah masu matsi matsi ga imani ya Allah. Allah masu matsi matsi ga imani ya Allah. Allah ba ƙauyawa ba gidadawa ba ya Allah. Allah masu ba da haƙuƙan aure gaba ɗaya ya Allah. Allah masu ba su kulawa da soyayya irin ta aure ya Allah. Ya Allah ka zaɓo ka ba su. Allah ka zaɓo ka ba su. Allah ka kama hannayenmu gaba ɗaya zuwa ga abin da kake so. Allah ka riƙe hannayenmu zuwa ga abin da baka so. Ya Allah, ya Allah, muna ƙara roƙonka. Allah, shugabannin ga da ka zaɓan muna sababbi, ya Allah ka sa su zama alheri gare mu. Allah ka sa su zama alheri gare mu. Allah ka sa su zama alheri gare mu. Allah, duk abin da an matsala Allah ka kawar da shi ya Allah. Allah ka zama tare da su. Allah ka haƙare su, ka ƙyale su da dubara ka ya Allah. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allah kada ka ƙyale su da dubara su ya Allah. Allah kada ka ƙyale su da dubara su ya Allah. Allah ka ba su mashawarta na ƙwarai. Bi hurmati Fatihatul Kitab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim, Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.